Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. Sunana Maryam Mustapha. Idan baƙi ne ku, sannan ku da zuwa. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa yanda idan na yi sabon bidiyo za ku ga notification cewa na saka sabon bidiyo. Kuma kada ku manta ku gaya min ra'ayoyinku a comment section yanda zan san videos ɗin da zan dinga yi muku a game da kwalliya. A yau zan nuna muku yanda ake saka eyeshadow na shimmer, wato mai ƙyalli sosai, yanda ake shafa shi. Ku biyo ni don ganin yanda ake shafa wannan kalar eyeshadow.
Wannan shi ake cewa Nubian by Juvia's eyeshadow palette, da shi zan yi amfani. Sannan sai na ɗauko Zoeva Puff eyeshadow brushes da Kiss Beauty concealer da Doragi eyeshadow brush. Gashi nan ina shafa concealer a saman idona, ina son ta zama min eyeshadow base maimakon eyeshadow primer. Sai na ɗauko Zoeva brush ina da brown in cikin palette ɗin eyeshadow ina na Juvia's nake shafawa a matsayin transition, don ya fito min da kala eyeshadow ɗina. Sai na ɗauko concealer ta ta Kiss Beauty, na kalli sama don in san inda zan yi tsayar da eye primer ɗina, na shashafa a duka idona. Sannan na ɗauko eyeshadow ɗina na shimmer na cikin palette ɗina na saka, sai nake ƙara tisa transition ɗina, nake goge harsh lines ɗin da ya mun. Sai Kiss Beauty gel liner, eyeliner ɗita na ɗauko nake shafawa. Sai na ɗauko gel liner nake goggoge na saman wanda ya hau kan gashin idona. Sai kwaila don in tsatsayar da gashin idona da mascara ta Kiss Beauty nake tsayar da gashin idona, kuma na sa gel liner a matsayin kwalli. Sai ragowar na ƙasan na jikin brush ina na sa a ƙasan idona. Wannan shine yanda ake shafa eyeshadow mai shimmer kala guda ɗaya da transition.
To jama'a, yanzu ne muka zo ƙarshen wannan tutorial a inda na nuna muku yanda ake amfani da eyeshadow mai shimmer kenan, wato mai ƙyalli ba busasshe ba. To ku biyo ni a bidiyo na gaba inda zan nuna muku inda ake yin lip sculpting, wato fitar da shape ɗin baki sosai idan an shafa jan baki. Na gode, mu haɗa.